A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum yan uwana musulmi. Jiya a cikin Twitter musulmai sun rubuta wato fahimtarsu akan inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin Annabi Musa alaihi salam, inda ya amfani da kalma khaifan, wato yana jin tsoro. Sai suka ce ai mu matsorata ne. Sai kuma wani kuma shi kuma ya sa shi kuma nashi bayani daga cikin Sahihi Buhari, hadisi na 3864, inda Buhari ya rubuta cewa wani Al'as ibn Wa'il, wanda yake watakila ko makwabcin Umar ibn Khattab ne, ya ce Umar ibn Khattab don saboda tsoron Qurayshawa idan ya musulunta ko kuma ya zauna a cikin gidan shi na jin tsoron Qurayshawa akan musulunci. To da na karanta sai na ce kai, bari dai in diba wannan hadisi. Sai na ɗauko littafi na sharhin Asƙalani na diba. To ba shakka, kamar yadda na ce maku, shi ilimi ba littafi ɗaya ne ba, kuma ba wuri guda ake neman bayani ba, bayani ya bambanta. Sai na karanta na ga dai to shi Asƙalani bai ƙara ba da bayani ba, sai dai kawai ya yi i'irabi. Amma na ji daɗi da ya ce watakila shi Al'as ɗin ya mutu, ko kuma ya ce ya mutu shi kafiri ne. To ko dai menene dai aka fiɗi dai game dai da shi kuma ɗan shi Abdullahi Ibn Umar, ba mu ce ba haka ne ba. To amma a ce wanda ya sha nonon shi Umar wajen uwarshi ne yake Banu Makhzumiya. An ce duk wani wanda ya sha nonon uwarshi, to ana cewa halinta zai biyo, ba da ke zai bi halin uban. To amma shi Umar ibn Khattab ya haɗa guda biyu. Uban shi bai wasa, in yayi abin arziki ba zai mashi faɗa ba, amma in yayi kuskure ya shiga uku. Umar galizan ne. To sai na ce ba ta yiwuwa Banu Mahzumai a ce matsorata ne. Mu dai abin da muka karanta kenan a cikin tarihi. Don saboda Banu Mahzumai mun san su, ga Abu Jahal, ga Umar, ga Khalid, ga ɗan Abu Jahal Ikirima. Idan lokacin da ya musulunta, wato in kuna karanta yadda yake shiga yana fasa runduna a wajen yaƙi, abin da ban mamaki. To ga kuma ɗan uwanshi Khalid. To ku diba, in dai Banu Mahzumai matsorata ne, ya Allah zai ba su wannan abu ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To shi komi ilimi ne na ce muku. Sai na ɗauko littafi na abin Ɗabaqatul Kabir ta Malam Zuhuri, na diba, ban ga sunan shi Al'as ba, Wa'il, ban ga sunan shi ba. Don saboda haka ko da musulmi ne, to ya mutu da wuri, ko a yaƙin Badar ko a yaƙin Uhud. To ban ɗauko littafi na ba wanda ya ba da sunayen waɗanda suka mutu a cikin Badar da kuma Uhud. Wannan kuma sai kuma ɗaya daga cikinku ya diba ya gani, zai ga suna Al'as ibn Wa'il, bai tsammani zai gani ba.
To ko dai mi kenan dai, abin da nake so in gwada muku shine halayen mu na karatu kurun dai ga ni na zo yanka ni. Haka muke yi kurun, na zo yanka ni shikenan, ba wani abu. Ka yi kalmar shahada, ba za ka yi ayyuka ba akan sunna. Ina ka je? Sai nake so in gwada maku shi Buhari ya mutu shekara 256 ne bayan hijira. To yanzu muna da shekara 1444. Ku diba tsawon lokacin tsakanin samun littafin Buhari a hannun musulmai ko kuma ji da kuma wannan hadisi, shekara kenan 1217 ko 16. Askalani bai gwada cewa ba wannan abu ba ta yiwuwa. Shi ne fa sunna. Akhbar, na ga muku akhbari daban, labari daban, ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daban. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je Isra'i ya anso sallah guda biyar. Wannan duk labari ne, ba ruwanmu da ita. Akhbari ne, ba shi ne zai kai ka wuta ba. Watakila yana iya ɗan baka gafara, yana iya ɗan gwada maka hanyar zuwa shiga aljanna. To amma abin da zai kai ka aljanna shine ayyuka. Ku gane bambancin hadisi da sunna. Hadisi, kowace magana hadisi ce, ba ruwanka da ita, ba ta da wani amfani wurinka. In ta imani ce, imani ce, kuma watakila nawa ne kana da babban imaninka. Ba kalma ba, harafi guda ɗaya ya ishe ka ka yi imani, ka ji tsoron Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ruwanka da kalma, harafi ɗaya. To shi ne nake ce maku, ku kun je ne wajen malami don saboda ba ku yi karatu ba. Ni kun gani misali, na yi karatu wajen Abubakar Mahmud Gumi, amma abin da ya sa na riƙe shi don saboda na riga na karanta tafsirin Abdullahi ibn Yusuf. So kuma duk abin da yake tafsirinsa ya yi kama da tafsirin ɗin Abdullahi ibn Yusuf. Abdullahi ibn Yusuf, Abdullahi Yusuf, AY Yusuf, Abdullahi Ali ibn Yusuf ya yi karanta. Kaga kenan ashe muna da ittifaki da ni da shi. Muna da ittifaki da ni da shi. Da shi ma yadda yake bada dalili, ya bada tarihi, ya bada komai da komai, haka malam shi ma yake yi. To, amma duk da haka ba ni barin shi akan wata fahimta. Sai in ce wannan, ya ce wannan, ya ce wannan, ya ce wannan. To, amma a wajen sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda nake ce muku, ni lokacin da takalidi nake, ba na karantawa a cikin Larabci, kuma babu wani littafin Turanci wanda za ka karanta ka fahimci sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don saboda abin da ba a yi shine ba a yin i'rabi, ba a yin nahawu a ciki. Ɗan tarihin da muka sani wanda zai ja mu, takalidi ya fi ƙarfinsa. Ba shakka ko lokacin nan mun karanta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa Madina kafin a yi sallar azahar, kafin lokacin sallar azahar. Akwai shi rubuce a cikin Turanci, kuma ba a yi sallar azahar ba. Sallar la'asar ce aka fara yi. To ka gani kenan ko wannan ya isa mu ce mu 'yan boko, ai lokacin sallar Juma'a daban, lokacin sallar azahar daban. Dalilin mi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga inda ya sallah Juma'a da mutane 101 a Ranuna. Nan ya sallah. Kuma akwai tasawira wadda daga gidan Ibn Kaithama zuwa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kilo 8 ne. To kaga mu 'yan boko kenan muna iya cewa to ga kuma inda shi Ranuna ɗin take, wato damshin Ranuna.
Zai zama kenan kamar kilo 5. To sai mu ce kenan mu 'yan boko, shin idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar gidan Ibn Kaithama da rana ta hito, yaushe ne wannan lokacin rana ke fitowa a Madina? Kaga wanda ba za mu sani ba. To sai mu ce to tun da ke ko dai menene dai, kilo 3 ko kilo 5, lokaci nawa ya tsawon lokacin yake? Mu ce ya bar ƙarfe 8, ƙarfe 9, kilo 3 nawa zai yi? To wannan lokacin shine sallar azhar. Kaga mu yan boko kenan, tunda mu muke karatun tarihi, sauran ba su karatun tarihi, ba su da littafi. Yanzu in ka ce baka da littafin Ibn Hisham, duk a arewacin Najeriya wallahi ba mu san ko nawa suke da shi ba, ko nawa suke karantawa, ba su karantawa. So kaga kenan bambancin mu kenan da mu da ku akan neman addinin musulunci. To amma idan muka yi magana akan sunna sai ku ce wai musu wane ne? To gashi na gwada muku shekara 1216 ba wanda ya kawo wannan kuskuren ya gwada shi. Kuma ai in gaskiya ne, kamata yi a ce yanzu duk wani littafi na Imam Bukhari babu wannan labari a ciki, babu wannan hadisi, an soke shi da saboda ba gaskiya a cikin shi. To amma ina khalifan yake? Ina shugaban yake? Tunda kun raina kowa da kowa, kun raina kowa da kowa, kowa ya magana ba shi ne ba. Kuna son kurin magana jahilai ne wanda ba san addinin musulunci ba, su ne kuke bi. To ashe kun gani kenan tilas kai idan kana son ka shiga aljanna ka tashi kai karatu da kanka, don saboda ka san gaskiya, ka san ƙarya, ka gyara abin da kai ne kurun yake wajibi a kanka, ba ruwanka da sauran mutane. In adallu fa inna ma adallu ala nafsi wa in ihtadaitu fa bima yuhi ilayya rabbi. Wannan kullum ku riƙa tunanin wannan aya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne fa wannan magana, ya ce idan na bace ni na batar da kaina, in na ɓace ni ne na batar da kaina, idan na shiga wuta ba ruwan Allah, ni ne na ƙibinsa. Amma wani ita daitu, idan kuma na shiryu, fa bima yuhi ilayya rabbi, da saboda abin da Ubangiji na ya fa ilayya bai ci kai la hawla wala quwwata. Wallahi ina jin tausan ku, ba inda Allah bai kama ku ba da saboda girman kanku. Fa bima yuhi ilayya fa rabbi, da saboda abin da Ubangiji na rabbi na, ba ce ilahun ba, bai ce ilahi ba, rabbi ilai, wato shugaba kenan, mai kare ka, mai ciyar da kai, mai ma komi da komi akan rububiyya ba kan uluhiyya ba. So ina fatan kun fahimci abin da nake fili, kuma ku tabbatar cewa ni gaskiya nake gaya muku. Ba ruwanka da wani malami. Abin da kurun za ka yi shine in kana da malami ka je wurin shi, ka je wurin shi ne don saboda wani dalili. Muna zuwa lokacin wajen Abubakar Gumi don saboda mun tashi mun gaji, ba za mu je kartaba ko wani yawo, za mu je masallaci ne mu zauna a yi magariba da mu, a yi isha'i. Amma muna da ilimin da yake da shi. Kun sani cewa na gaya muku ni ina da Sahihi Muslim na Turanci wanda yake da ina da sharhi. Kuma na gaya ma Abubakar Gumi cewa in yana karatun Sahihi Muslim ya riƙa masa sharhi. Sai ce mana shi ba ruwan shi, in yayi karatu mai san bayani ya je nema da kanshi bayani. To gaskiya nake gaya muku, ni bani ƙarya, tunda ni likita ne, sana'a ta baka ƙarya, kuma baka jin kunya ka ce baka sani ba, kuma baka cewa ka sani, kuma kullum kana neman wanda ya sani. Ka ko mai shara lokacin da nake aiki yana ce min ga abin da yake so, ga abin da za a yi, kuma ina bin shi. Ko masu sharan asibiti za su ce ga abin da ya kamata a yi. Kuma haka rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take. Mu bambanta wahayi, mu bambanta wahayi. Kuma wahayin nan guda biyu ne.
Ba su taɓa ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba suna da wani abu a cikin zuciyarsu sai a Madina. Kuma suna cewa, ya Rasulullahi, wannan abin za ka yi wahayi ne? In ya ce haka sai su yi shiru. Amma in ya ce ba wahayi ne ba, to sai su ce ga za mu baka shawara. To don Allah mu rayu a haka. Dan saboda haka gaskiya nake gaya muku, ba ruwana da wani malami. Amma ina gode ma Allah ya bani abin da zan ci in sha in ya ragu kuma in sai da littattafai in karanta. Assalamu alaikum.